An tsige kakakin Majalisar Dokokin Amurka wanda ke zama na farko a tarihin ƙasar. Sojojin Indiya fiye da 20 sun ɓace sakamakon ambaliyar ruwa. Rasha ta yi gwajin na'urorin gargaɗin saƙonnin gaggawa. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun kaɗa kuri'ar tsige kakakin majalisar dokokin ƙasar Kevin McCarthy a wani mataki da ke zama na farko a tarihin ƙasar. 'Yan majalisa masu matsanancin ra'ayi na jam'iyyar Republican da ke da rinjaye a majalisar suka kawo ƙarshen mulkin kakakin, abin da ya jefa shugabancin jam'iyyar gaba ɗaya mai adawa na ƙasar cikin ruɗani. McCarthy ya shaida wa 'yan majalisa cewa ba zai sake tsayawa takara ba na sake neman mukamin. Matakin zai tsayar da aikin majalisar dokokin ƙasar ta Amurka har zuwa makon gobe da ake sa ran samun sabon kakakin majalisa. Da yammacin wannan Talata da ta gabata, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine na Jamhuriyar Nijar ya gana da ƙungiyoyin malaman addini da na fararen hula da na sarakunan gargajiya, inda ya saida musu zargin da ƙasar take yi wa Faransa na kitsawa da zummar wargaza lamura a cikin ƙasar sakamakon matakin sojojin da suka kwaci mulki a Jamhuriyar Nijar na sallaman sojojin Faransa 3,500 daga ƙasar. Ga dai abin da Firaministan ya shaida wakilinmu na birnin Yamai a Salisu Bukari.
Muna da takamaimai a hannu hujjojin da su turawan wa'annan su suke gaya musu a waya ga yadda za ku yi. A ƙarshe shi ne kamar yadda shi General Tchiani ya tambaya mu shaida muku, haɗin kan wannan na 'yan ƙasa ya zamanto ya ƙara zama danko, ya zamanto yadda aka taho wannan a yi wannan tafiyar. Lokacin ya zo inda su waɗannan mutanen su za su riƙa zarwa cin rani ƙasan.
Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine na Jamhuriyar Nijar. A wannan Laraba, rundunar sojan ƙasar Indiya ta ce fiye da sojoji 20 sun ɓace sakamakon wata mummunar ambaliyar ruwa da aka samu bayan wani ruwan sama mai ƙarfi da aka sheƙa a yankunan tsaunuka na jihar Sikkim da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wata sanarwar sojojin ta ce ambaliyar ruwan ta yi awon gaba da motocin da sojojin suke aiki da su, kuma tuni aka ƙaddamar da bincike domin gano sojojin na Indiya da suka ɓace. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. A wannan Laraba, ƙasar Rasha ta yi aikin gwaji na na'urorin gargaɗi idan aka samu hari ko kuma wani bala'i, inda lamarin ya shafi katse shirye-shiryen kafofin yada labarai domin sanar da halin da ake ciki daga ɓangaren hukumomin tsaro. Tun a watan Satumba na shekara ta 2020 ƙasar ta Rasha ta ƙaddamar da gwajin farko gabanin ƙaddamar da mamaya a ƙasar Ukraine a shekarar da ta gabata ta 2022. Gwamnatin Rasha ta ce gwajin zai tabbatar da aikin na'urorin sanar da sakonnin gaggawa suna aiki kamar yadda aka tsara a ƙasar. Ita ma ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wani mataki na gwajin na'urorin sanar da sakonnin gaggawa a wannan Laraba ta wayoyin hannu da tashoshin talabijin da na rediyo. A cikin wata sanarwa, hukumar kula da aikin gaggawa ta Amurka ta ce manufar gwajin ita ce tabbatar da cewa hanyoyin aiki da sakonnin gaggawa na Amurka suna aiki kamar yadda aka tsara a ɗaukacin faɗin ƙasar, wadda take kan gaba wajen ƙarfin tattalin arziki tsakanin ƙasashen duniya. Rundunar sojan ƙasar Colombia ta bayar da haƙuri a karon farko game da kashe fararen hula da sojojin ƙasar suka yi lokacin da ƙasar take tsakiyar yaƙin da masu ra'ayin makisanci da suka ƙaddamar da yaƙin sarika noke a ƙasar. Gwamnatin ƙasar ta ce kimanin fararen hula 6,400 aka hallaka tsakanin shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2008, inda a wasu lokuta ake sanya kayan ɗamara na 'yan tawayen a jikin fararen hulan da aka kashe sakamakon wata manufa da sojojin suka bullo da ita a wancan lokaci. Kuma akan haka yanzu suke neman ahuwa daga iyalan mutanen da abin ya shafa. A shekara ta 2016 gwamnatin ƙasar ta Colombia da ke yankin Latin Amurka ta saka hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin basasan ƙasar, abin da ake ganin ya haifar da zaman lafiya a ƙasar. A wannan Laraba, babban bankin ƙasar New Zealand ya ce babu sauyi game da kuɗin ruwa da bankunan ƙasar ke caji na kashi 5.5 cikin ɗari, abin da ake gani yana kassara harkokin kasuwanci a ƙasar.
Kuma wannan shine matakin ƙarshe da babban bankin ya ɗauka gabanin babban zaɓen ƙasar na ranar 14 ga wannan wata na Oktoba. Ana samun tashin farashi na kashi 6 cikin 100, duk da cewa bankin yana fatar mayar da hakan zuwa kashi 1 zuwa 3 cikin 100. Tuni kuri'ar jin ra'ayin masu zaɓe ta nuna cewa 'yan adawa masu ra'ayin mazan jiya na ƙasar ta New Zealand suna kan gaba da ɓangaren gwamnatin ƙasar mai matsakaicin ra'ayin gabadai-gabadai. Ƙarshen labaran kenan.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za mu je jamhuriyar Nijar domin jin yadda ake ciki sakamakon matakin rage wasu daga cikin haraje-harajen da ake karɓa a hannun musamman na kayayyakin masarufi. Kana za mu je ƙasar Kamaru domin jin yadda ake ɗaukan matakai na tabbatar da tsafta a kasuwanni, musamman a birnin Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar, da ma ƙasar Angola da 'yan mata 'yan makaranta suka ƙirƙiro na'urar gwajin zazzaɓin cizon sauro, da kuma rahoto kan kunnen 'yan mata. Amma sai mu fara da rahoton farko. Hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya na EFCC ta ci gaba da tuhumar wani ɗan ƙasar da ake zargi da damfarar wata 'yar ƙasar Jamus kimanin euro 130,000 bisa alkawarin aure, amma kuma ya koma yaudara. A ƙoƙarin da Najeriya ke yi na ganin an yi wa matan adalci. Daga birnin Abuja, wakilinmu Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto.
A tsanake ne dai Wilson Dofi ya tsara yaudara da ya tafkawa Marie S., 'yar ƙasar Jamus, inda daga batuna dangantaka ta kasuwanci ta rikide soyayya da yaudara bisa alkawari na aure irin naya da kwarinka. Yarin sanya ta tana aikawa da kuɗi ta hannun wasu wakilansa da ke Jamus da ma ƙasar Kenya. Shi kuma a nan yana zara zaren, yana shagalinsa da kuɗaɗen da ba shi ya same su ba. Tsabar kuɗi har euro 130,000 ne ya rubda ciki a kansu ta hanyar zamba cikin aminci. Ita kuma tana tura mashi da sunan soyayyar da zahiri babu ita sai dai yaudara. Hukumar yaƙi da masu cin hanci da rashawa ta Najeriya da ta cafke shi tare da gabatar da shi a gaban kotu a Abuja domin ƙwato wa Mariya haƙƙinta. Abin da ya sanya ta takakka daga ƙasar Jamus domin zama shaida a shari'a da take fata tare da sa ran cewa za a yi mata adalci. Daman yadda ta ji da wannan al'amari.
I'm very, very disappointed.
Ta ce na yi matuƙar takaici da abin da ya faru domin a lokacin da muka fara alaƙa babu wani batu, duk da haka ina sa ran za a yi man adalci a shari'an nan. Na zo nan ne ina ce za a gama wannan shari'ar a yau. Na soyayya.
Case will be
Hukumar ta EFCC dai ta samu kwato dala 3,000 daga cikin dala 130,000 da ya karɓa ta hannun yaudara. Abin da ya sanya babbar kotun da ke Abuja ci gaba da tuhumarsa domin kwato haƙƙi ga 'yar ƙasar ta Jamus. Wale Habib Ajayi shine lauyan da ke kare Petra.
It is very possible to get justice because
Ya ce abu ne mai yiwu ta samu adalci domin abin da kawai ake buƙata shine hukumar EFCC ta gabatar da shaidu. Ni ban ga wata matsala ba domin dai sanda aka yi wani al'amarin bani wurin, kai ma baka wurin, haka nan alkali baya wajen. Ita ce za ta warware zare da abawa. Ita ce aka yi wa damfara. Amma tsoro na shine ko kotun za ta iya kwato mata kuɗin da aka yaudare ta. Ko ma dai an tsaya akan hukunta mai laifi ne, ai an yi adalci.
Even if he's convicted, it's still justice being served.
Babbar kotun da ke Abuja ta sanya ranar 27 ga watan Nuwamba domin ci gaba da wannan shari'a. An daɗe dai ana fama da wannan matsala ta zamba cikin aminci da sunan aure na yaudara tsakanin wasu ɓata garin 'yan Najeriya da Turawa mata da ke ƙasashen Turai. Abin da ya sanya ƙwararru ke bayyana buƙata ta yin taka tsantsan da bin ta hannun hukuma kafin ƙulla duk wata soyayya da ma kan iya kaiwa ga aure, domin kaucewa faɗawa a hannun 'yan damfara. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
Har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda a wasu yankuna na ƙasar akwai ƙarancin wayewar al'umma game da yin gwajin jini kafin aure domin kaucewa kamuwa da cutuka irin na HIV da ke karya garkuwar jikin ɗan adam da kuma haihuwan yara da suke da ciwon sikila. Akan haka ne wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ya duba mana yadda abin yake a jihar Katsina.
Rashin yin gwajin jinin dai kafin yin aure na haifar da yaduwar waɗannan cututtuka. Mahukunta a jihar Katsina tun a waccan gwamnatin sun yi tsari mai kyau don tabbatar da yin gwajin kafin aure, abin da kuma ya ɗore a wannan sabuwar gwamnatin.
Alhaji Nuhu Yakubu Danja, tsohon kwamishinan lafiyar jihar ne.
Jihar Katsina tana ɗaya daga jihohin Najeriya waɗanda suke fama da hauhawan mutane masu kamuwa da irin wannan ciwo. Akwai ƙa'idoji wanda aka sharɗanta yanzu idan an zo za a yi aure, akwai aune-aune da akan yi wanda sai an kawo sakamako.
Baya ga ƙoƙarin da mahukunta ke yi, su ma ƙungiyoyin fararen hula na hubbasar wayar da kan al'umma game da gwajin jinin kafin yin aure. Khadija Suleiman Saulawa, shugaban wata ƙungiya ce da ke kare haƙƙin mata da ƙananan yara a jihar Katsina.
Mukan yi ƙoƙarin wayar da kai cikin communities aka. Muna yi a gidajen rediyo, muna yi a cikin ƙauyuka haka, saboda an yawan samun matsalar ƙin zuwa yin awo a ƙauyuka, da kuma nuna masu muhimmancin lahiyarsu ga zamantakewa auren da za su je su shirya. In an je za a tashi aure, tun daga gwajin a ga cewa in wa'annan ma'auratan da za su yi aure ba su tare da cutar HIV ko kuma rashin lafiyar sikila da ake tunanin in an haɗu da masu wanda jinin su ya zama za a iya haifar yaro da sikila.
Ko shakka babu an fara cin ƙarfin wannan matsala saboda da dama na yin wannan gwaji tun ma kafin soyayya ta nisa, yadda idan jini bai zo ɗaya ba masoya na yin haƙuri da juna. Waɗannan na daga cikin waɗanda suka gudanar da gwajin.
Sunana Muhammad Danjuma. Kwanan nan Allah ya albarkacin da ƙara aure, sai da na je babbar asibiti. Akwai gwajin da ya shafi cutar ƙanjamau, akwai gwajin da ke ce mace genotype. Ita ma mai wadda zan aura da aka yi mata wannan gwajin, mai gari da liman suka duba gwajin suka tabbatar, sannan aka yadda muka yi.
Sunana Farida Ashiru. Kamar ni da wanda zan aura yanzu, mun yi gwajin HIV, mun yi genotype, komi ya tafi daidai, sai dai jiran lokaci.
Masana kiwon lafiya irin su Dr. Musa Garba Ruwan Sanyi na bayyana fa'idar yin gwajin jinin kafin yin aure.
Abu ne mai matuƙar muhimmanci sosai ga ma'aurata kafin su yi aure, domin zai ba da kariya ga su ma'auratan da kuma 'ya'yan da ake sa ran za a haifa, a musamman hepatitis ɗin da kuma HIV da irin su syphilis ɗin. Za ga cewar su ma yana da kyau a kiyaye domin a tabbatar da cewar mutum bai da su, wani daga cikinsu bai da shi.
Ko a baya-bayan nan mahukuntan jihar Katsina sun raba auren wata da ke ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki da ta auri wanda bai ɗauke da cutar, duk da dai ya san tana ɗauke da cutar, kuma hamma likita ya ba shi magungunan da ba zai kamu da cutar ba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, duk da yunkurin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi na rage kuɗin haraji ga 'yan kasuwa domin rage hauhawan farashin kayayyakin abinci a kasuwanni, sai dai lamarin na ƙara ta'azzara. Domin jin ko me ke janyo haka, abokin aiki na Abdulrahman Hassan ya tattauna da Alhaji Sumaila Hatimi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasar.
Abin da ya faru bisa ga wannan tashin gwamnatin zabi na farashin shinkafa, na farko shine takunkumin da aka sa ma ƙasar Nijar. Na biyu kuma shine tashin gwamnan zabin da ita shinkafa ita kankanta ta yi a cikin ƙasashen duniya.
Tun can da farko kun yi ba da baki, kun yi alkawari wa shugabannin wato mulkin soja cewa za ku yi rangwame kan farashi na cimaka, musamman da shinkafa da sauran abinci da kuke shigo da shi daga waje. To amma kuma daga bisani aka ga abubuwa ba haka suke wakana ba. Me yasa aka yi haka?
Lalle lokacin da muka haɗu da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani bisa ga zancen shinkafa, ko kuma in ce abinci ga baki ɗaya, ya yi mana ƙorafin cewar 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su kawo gudunmawa, su kawo tasu dubarar duk da ya kamata don saboda ka farashin abinci ya tsawwala. Amma a halin yanzu abin da ke gaya maka, shinkafa ita ɗai ce, kuma shinkafa wadda talakawa ka ci ita ce kawai farashin ta ya hauhawa. Amma akwai sauran shinkafa wadda take cikin stock, wadda take basamatik mai ɗan tsada kaɗan, wadda aka iya saidawa zuwa 20 ba biyu, 17 da rabi hakan ga.
Amma ita ba za ku iya karya ba saboda al'umma ku yi rangwame don taimakawa?
A halin yanzu bisa ga karya farashi na wannan shinkafa shina da wuya, don saboda kasan ɗan kasuwa misali akwai wuya gare shi ya sayo abu ya faɗi don ya saida shi.
Akwai wani ɗan kasuwa da ya karya farashi a mai, kuma nake ga cewa ana masa layi, kuma jama'a suna ta ruga can suna sai saboda yana tausayawa yana karya farashi.
Da me ku ba za ku yi koyi da shi ba?
Ma'ana ba farashi ya karya ba. Sauran shinkafa stock gare shi ta 25% da 5% wadda adda ƙaramin kuɗi, wadda aka iya saidawa 12.5 a halin yanzu. Don haka nan na aka layi wajen shi kaɗai ne adda wannan stock na wannan shinkafa wadda adda ƙaramin farashi. Ita ba shinkafa wadda ta ɗara wannan farashi a halin yanzu, stock ta ita ma bai da yawa, kaɗan ta yi saura, don saboda in kuka diba, 'yan kasuwa sun yi ƙoƙari a halin yanzu wajen wata 2 har da wani abu sun riƙe firikin shinkafa, ba a sa tsammanin ma stock shinkafa shi kaiwar hakan gaba. Matsalar da akwai yanzu, shinkafa 25% wadda talaka suka yi amfani da ita, wadda aka ce ba horar shinkafa a cikin duniya gabaki ɗaya na ta yi karanci. In ka ɗauka inda ya ce wadda take ta noman shinkafa take ba mutane shinkafa da wajen telan da hakan ga. Yanzu inda ya don saboda shinkafa ita da kanta ta yi karanci wajen ta, ta ce babu wanda zai hitowa da wannan shinkafa, ta yi interdikin hitowa da wannan horar shinkafa.
An saurari Alhaji Sumaila Hatimi, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Jamhuriyar Nijar. Ana sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A ƙasar Jamhuriyar Kamaru, hukumomi a Duwala, cibiyar kasuwancin ƙasar, na nuna damuwa game da kiyaye ranakun tsabtace kasuwannin birnin domin cimma manufofin da aka saka a gaba. Kan haka hukumomin sun ce za su tsananta duk matakan da suka dace. Wakilinmu Zakari Sadu na ɗauke da rahoto.
Na leƙa kasuwannin da ke kafe a ƙaramar hukumar Douala na biyu, musamman ma kasuwa da ake kira Marché Central de New Bell, inda aka fi samun hadadar 'yan kasuwa waɗanda galibinsu masu baje kolin kayansu ne a kan titi. Sai dai ita cikin kasuwa ta kasance a rufe kamar shauran kasuwannin birnin, saboda hukumomi sun ware kowace ranar Alhamis a matsayin ranar tsaftace kasuwanni, amma a zahiri ba haka ake gani ba. 'Yan kasuwa na ci gaba da cin kasuwa ba tare da mutunta umarnin hukumomin ba. Ko me yasa? Na ji ta bakin wani ɗan kasuwa mai suna Numbi Samuel, wanda yake kasa kaya a kan keken bero. Wasu 'yan kasuwan na cin kasuwa ne da sanyin safiya, idan ba a wannan lokacin ba, ba za su samu 'yan saye ba, kamar mata masu sayar da kaya. Shi yasa wasu ba za su iya jira ba sai an kammala tsaftace kasuwa sannan su buɗe ba. Ɗan kasuwa Numbi Samuel ya ƙara da cewa 'yan yankin Ingilishi sun fi mutunta wannan matakin na tsaftace kasuwanni. A yankunan renon Ingilishi, idan aka ce yau rana ce ta tsaftace gari, ko da mutum a gida yake zai tsaftace ƙofar gidansa bayan ya kammala, kuma zai tsaftace dukkan wuraren da ƙazanta yake. Bayan haka da akwai mutane waɗanda aikinsu shine kwashe sharar na zubarwa a inda aka keɓe. Hukumomin Duwala sanin 'yan kasuwa ba sa mutunta dokar yasa suke shirin ɗaukar matakai wanda zai tilasta musu tsaftace kasuwanni ko su biya haraji daban da wanda suka saba biya, kamar yadda mataimakin shugaban karamar hukumar Douala na biyu, Zakariya Hussaini, ya ce.
Mun soma ɗaukan wayansu matakai bisa wato rashin fitowa aiki da su 'yan kasuwa da ba sa yi. Maganar da nake maka nan, akwai 'yan kasuwan da muka riga muka ɗauki sunayensu da cewan in Allah ya kai rai ranar Alhamis mai zuwa, idan ba su fito ba, mu za mu ɗauki matakai na wato biyan haraji da za su yi. Za mu tilasta musu fitowa su yi aiki saboda 'yan gefen su ma su yi koyi da wannan dokan da aka saka.
Babban ƙalubale da ke addabar jama'an birnin Duwala shine tarin shara da ake gani akan tituna da kasuwanni, wanda sukan kwashe kwanaki da dama kafin kwashe su, duk wada cewa akwai kamfanin shara da gwamnatin Kamaru ta yarjejeniya da shi ta miƙa masa da gama tsaftace ƙasar. Tarin sharar da mafi yawa ake samunsa a wurare da dama da mutane ke yin hadada ko wucewa tana wari da hamami, wanda hakan ka iya zama barazana ga lafiyar al'umma, musamman wajen yaduwar cuta. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Wasu tagwayen 'yan mata 'yan makaranta a ƙasar Angola sun ƙirƙiro wata sabuwar na'urar gwajin zazzaɓin cizon sauro wanda ake ganin samun na'urar zai taimaka wajen yaƙi da cutar. Na'urar gwajin da ke matakinsa na ƙarshe na bayar da sakamako ne cikin ƙanƙanin lokaci, kamar yadda za a ji a cikin rahoton Muntaka a Hiwa.
Wannan sabon tsari na gwajin cutar zazzaɓin cizon sauro wato malaria da matasan 'yan tagwayen Adama da Awa Dieme suka samar, da aka yi nasarar ƙaddamarwa a Luanda, babban birnin ƙasar Angola, Na ba da sakamako ne cikin mintuna 2 kacal. Tagwayen, waɗanda ke sanye da kaya iri guda bisa al'adar irin waɗannan mutanen, sun shaidawa mahalarta taron ƙaddamar da na'urar da ba sai an soka ta cikin jiki ba ɗabi'ar na'urar.
Só necessitamos do.
Ta ce abin kawai da muke buƙata shine marar lafiya ya sanya yatsarsa kawai a cikin na'urar, kuma da kanta sai ta yi nazarin ƙwayoyin jini, kuma idan da malaria a ciki, to cikin mintuna 2 take iya bayyana ansa. Fasaha ce kurum ke gano ƙwayar cutar Plasmodium da ke haddasa zazzaɓi da ake samu daga sauro.
Ele vai mostrar aqui no nosso software em apenas 2 minutos.
Aiki ne da Adama da 'yar uwar tagwaitakarta wato Awa suka yi a matsayin nazarinsu na ƙarshe, wato dai na kundin binciken kammala karatun jami'a a fannin ilimin kwamfuta da kuma na'urori irin na latironi. Hankali dai ya raja a kan yadda wannan sabuwar fasaha da matasan 'yan matan suka samar a Angola zai iya taimakawa ƙasar da ma sauran ƙasashe da zazzaɓin malaria ke kashe dubban rayuka a nahiyar Afirka, musamman yadda za a kai ga samun su cikin sauƙi.
Desde criança nós já pegamos paludismo e é de
Matashiya Adama Diem na cewa mun taso cikin sauro mai haddasa malaria, kuma abin takaici ne a ce mutum na iya rasa ransa saboda aikin sauro kuma rashin samun sakamakon bincike cikin hanzari. Dalilin kenan da ya zabarar da mu muka bullo da wannan hanyar gwaji da ba sai an huda jikin bil'adama ba.
Detector de malária não invasivo.
'Yan mata ne dai da ba su wuci shekaru 20 ba, kuma suna fatan ganin na'urar da suka samar to za ta shiga asibitoci da sauran cibiyoyi na lafiya masu yawa.
Por enquanto ainda não está disponível.
Ta ce yanzu dai ba mu kammala komai ba, da yarda Allah muna gab da samun nasarar da muke buƙata a wannan aikin. Sakamako dai ya yi kyau yadda ake so wajen ingancin aikin.
Ótima taxa de validade.
Abu guda dai da ya saura a yanzu shine yadda za a samu waɗanda za